Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Sabon salo, wani ɗan TikTok zai fara comedy da uwar da ta haife shi. Shirin Sadiq Sani Sadiq me yake nufi? Bayyana wani bature bayan rikicin Jos, an sa ayar tambaya. A karon farko wani mai comedy a TikTok ya bayyana zai fara comedy da mahaifiyarsa wacce ta tsuguna ta haife shi da cikinta, inda ya wallafa bidiyon sanarwa a shafinsa. A karon farko wani mai comedy a dandalin TikTok mai suna Sila Naci ya bayyana zai fara comedy da mahaifiyarsa wacce ta tsuguna ta haife shi da cikinta, inda ya wallafa bidiyon sanarwa a shafinsa gami da bata dama ta tabbatar, inda kuma suka yi hotuna yayin ɗauka aikin ya wallafa.
Yo guys, zan fara wani sabon content tare da mahaifiyata wadda ta haife ni da cikinta. So bara ku ji daga bakinta. Mama?
Assalamu alaikum, za mu fara shi wannan shiri da ɗana na cikina wanda na haifa, sai ku riƙa bibiyar mu.
Keep going guys, saboda za a ba ku joy, za mu yi make it ɗinku happy kawai, kada a ba ku labari. Kun gane irin cut.
Hakan ya ɗauki hankali matuƙa domin ganin lamarin a sabon al'amari. Domin ko da dai an sha samun uwa da ɗa ko uba da ɗa suna fim tare, amma comedy a TikTok dai, wannan sai ya zama karo na farko kuma ya zama abin mamaki. Musamman ganin yadda kafar ta TikTok ta yi ƙaurin sunan rashin ɗa'a da ake ganin mutum ba zai kawo ko ƙanwarsa ba ma, sai gashi wani ya kawo mahaifiyarsa. Ra'ayoyi sun bambanta, inda wasu ke yaba masa da jinjina wa mahaifiyar tasa, wasu ma na addu'a Allah ya ƙara lafiya. Yayin da wasu ko suke kokanta anya mahaifiyar tasa ce, wasu ma zaginta suke suna mahaifiyar ma ashe 'yar bariki ce da sauransu. Ga kaɗan daga ciki. Inda Mustapha Jiniyo ya ce, matsalar uwar bariki kenan, Allah ya kyauta. Ahmad Yusuf ya ce, subhanallah, ashe ita ma 'yar bariki ce. Jiniyo ɗan kaka mai riyal shi kuma ya ce, masha Allah. Blackman ya ce, Allah ya ƙara miki lafiya mama. Yayin da Arun Ibrahim Almusawi shi ku ciwaye, gaskiya dai abu bai daɗi ba gaskiya. Musa Yahaya ya ce, kai wawa ne. Abu Islam Gombe ce ɗan yara. King Kabir ya ce, enjoyment. Abdulrashid Kabir ko cewa duk wanda ya sa iyaye ya min like. Rash ko ya ce, Allah ya taimaka. Amma mama ta dinga saka hijabi please. Dan Jume ya ce, Allah ya bada sa'a. Abdul SK7 Bakwai ko ya ce, Allah ya ƙara wa Hajiya mama lafiya. Inda Shalila 090 ta ce, Allah ya ƙara mata lafiya da kuma duk mai mahaifiya Allah ya ƙara masa lafiya da rayuwa mai tsayi. No Tension ya ce, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Inda Ahmad Akilu ya ce, kana ganin ta kasan babarsa ce, Allah ya taimaka. Ɗahir M Tahir ko ya ce, na yi following naka saboda mama wallahi. Hausawa sun ce kowa ya ƙona rungu ya san da toka take tsada. Sanin kowa ne ba irin abin da ba a yi da neman followers, amma wannan kamar ya ƙura lamba. Menene ra'ayinku? Shin kuna ganin mahaifiyar tasa ce ko dabarun nema ne kawai? In har mahaifiyar tasa ce, yaya kuke kallon lamarin? A jiya mun kawo muku labarin yadda ake ta jita-jita kama Sadiq Sani Sadiq, wanda muka samu tabbacin ba a kama shi ba. Sai dai kawo yanzu, jarumin bai fito ya share wa mutane tantama kan wannan batu ba. Wanda wannan ya zama dalilin da waɗanda suke ganin maganganun nasa dama ba dan talaka yake yi ba, suka fito suka fara kalubalanta sa kan sharansa.
Abu ya ɓaci fa, an kama Sadiq Sani Sadiq. Yanzu ne da ka gane 'yan arewa son gaskiya suke maka ko kuma na ƙarya ne. Yanzu ne da ka gane a ko kwangila aka bashi mun yadda muna son shi yayi kwangilan. Yanzu ne da ka gane kana da masoya ko baka da shi. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq. Mu ta repost, muna maganganu, kowa yayi magana kawai. Wallahi talla mu ba mu da freedom of speech kenan. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq.
A jama'a, tun shekaran jiya ana ta yada cewa an kama Sadiq Sani Sadiq, duba da wasu maganganu da ya fito yi akan gwamnatin Najeriya, wanda maganganu ne mai kyau. Ya yi magana akan rashin tsaro, duk wanda yake Najeriya in dai iya son gaskiya ya san Najeriya babu tsaro. Ya yi magana akan yankin shi na arewa, kuma abu ne wanda duk mai hankali zai fito ya ba masa. Amma ina ɗaya daga cikin mutumin da na kalubalance shi na cewa ƙarya ne, ya ɗauko wata hanya ne da yake so ya siya zuciyar talakawa kafin ya kawo musu tallan nashi ɗan siyasa.
An fito an zage mu, an ce ƙarya ne. To mun ji, mun yadda, amma mun sani zuwa gaba gaskiya za ta yi halinta. Sadiq Sani Sadiq, ana yaɗawa yau tsawon kwana 3 cewa an kama Sadiq Sani Sadiq, wanda wallahi billahi babu wanda ya kama sa. Amma me, 9 hours da ya wuce gashi nan ya yi posting a Instagram ɗin shi, a story ɗin shi. Kamata ya Sadiq Sani Sadiq, idan dan talakawa kake yi, yadda suka fito suke ta yada cewa an kama ka a tsawon kwana 3, a ce ba za ka iya kwara kwana ɗaya da za ka yi bidiyon minti 1 ka ce musu kana nan lafiya don ka kwantar musu hankali ba? A'a, ba za a yi haka ba, ba su isa ba. Babban damuwanka shine su ci gaba da yada an kama ka, saboda a ci gaba da yadawa cewa kai gwarzon shekara ne, saboda su talakawa ka yi magana an kama ka, gwamnati za ta ci mutuncinka, a ƙara tausaya maka, saboda lokacin da za ka kawo musu ɗan takaranka ko ka yi amfani da su, ka san yana zuwa. Idan fa za ku waye, ku waye. Mu ba yara bane, kuma tunaninmu ba na yara bane. Sannan babu mutumin da zai zauna da wasu su shirya wani aikin su, su zo cikin minti 2 musu beating brain ɗinmu. Wallahi ni ba dabba bane, kuma ba yaro bane ni. Ana yada an kama ka yau tsawon kwana 3, ka kasa fitowa ka gaya mutane ba a kama ka ba, ka je kana ci gaba da activities ɗinka, wanda yake nuna dama ba dan talaka kake yi ba. Ƙarya ce, mun gaya muku ƙarya ne. Abin da ya faɗa na babu tsaro, mun faɗa irin shi ya fi dubu. Da gaske babu tsaro a arewa, ana cutar da al'ummarmu, ana sace su, ana kashe su. Mun faɗa kuma har yanzu muna kan wannan. Amma Sadiq Sani Sadiq, yau ana yaɗa tsawon kwana 3 an kama ka, kana posting bidiyo a page ɗin Mai Shadda na gani, ka yi posting a story ɗinka na Instagram na gani, kana ci gaba da activities ɗinka, koman ka yana nan active, amma ba za ka iya bidiyo ba saboda kana so a ci gaba da yada cewa an kama ka. Saboda su yan arewa abin da suka sani, a duk lokacin da mutum ya fito yayi wata magana da ya shafi arewa an kama shi, su ganin su wannan ma daraja ce da kima. So dama ka fito neman irin haɗin kai, ko kuma ka fito kai beating brain ɗin mutane, ka nuna musu kai ne cikakken masoyin arewa, bayan ku ka tallata gwamnatin ku ka kawo ta, saboda ta ki cika muku alƙawarin ta muku buri bai cika ba. To bari ku fito ku rena mutane wayo kafin ku ɗauko naku ɗan takarar. Ina nan akan bakana 100%. Sadiq Sani Sadiq kwangila ya ɗauko, zuwa gaba ɗan takarar shi yake so ya kawo. Eh, duk abin da za ku faɗa ku faɗa, mu ba a canja mana tunani, kuma maganar mutane bai sa mu sauka a layin da muke.
Ai ban ƙara tabbatar da cewa Sadiq Sani Sadiq ɗin nan fitacce bane ba, mugun fitacce bane ba, sai lokacin nan da wannan propaganda ɗin ya cika social media, yake ci gaba da circulating cewa hukumar DSS ta kama shi dangane da maganganun da ya yi akan wato gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Na farko, kafin na ci gaba da maganganun, ina mai tabbatar muku da cewa wallahi Sadiq Sani Sadiq ƙarya yake yi. Babu wata hukuma, ba ma ta DSS ba, a Najeriya da ta kama shi dan yayi magana akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan propaganda ɗin da abin da ya yi na maganganu akan shugaba Bola Ahmed Tinubu, dukkaninsu abubuwa ne waɗanda aka tsara su domin neman tasiri, domin neman relevance. Kuma attention ɗin da yake nema na talakawan Najeriya ko talakawan Arewa da kuma 'yan social media su fito su ta ca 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 a kansa. Wannan Allah ya taimake shi, duk ya samu wannan. Saboda ko babu komai, maganganun da ya ya datse su akan gaba na abin da yake damun talakawa. Bai yi ƙarya ba, ya faɗi dukkanin abin da yake na gaskiya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ya faɗa, da su ya yi amfani wajen neman relevance, da su ya yi amfani wajen jawo cece kuce, da su ya yi amfani wajen nema wa kansa attention ɗin da yake da bukata. Kuma ba wani abu bane ba dalilin da ya sa ya wannan. A'a, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko kuma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ganin cewa ya kamata su a matsayinsu na 'yan Kannywood, suna ganin cewa suna da relevance, suna ganin cewa suna da influence, suna ganin cewa suna da murya, suna ganin cewa sun kai sun isa, darajar su ta kai. Dole ne duk wata gwamnati da za a zo a yi da su, dole ne duk abin da za a yi na roman demokradiyya, dole ne su ma a kurɓa musu. Sai suke ganin cewa an ajiye su a gefe, sai suke ganin cewa ba a yi da su, sai suke ganin cewa ba a shigo da su cikin al'amuran gwamnati. Saboda haka menene abin da za su yi su nuna wa gwamnati cewa fa muryoyinsu fa suna da tasiri? Menene abin da za su yi wanda za su nuna wa gwamnati cewa fa su ma fa suna da mahimmanci, wanda idan aka ƙi wato karkatowa kansu a taimake su, to fa suna da rawar da za su iya takawa wajen yaƙar gwamnati? Wannan salo ne wanda da ni da kai mai sauraro, da wanda yake media da ma wanda baya media, mun san cewa salo ne na ƙarya.
An saba da irin wannan salon. Mutum nawa ne a Najeriya nan suka zo da sunan cewa 'yan kishin Najeriya ne, suka zo da kukan cewa ba a kaza ba a yi kaza ba? Amma malam, da an kwana biyu an janyo su, an kira su, an yi meeting da su, an danna musu dan abin da za a danna musu, sai ka ji mutum ya yi lif. Daga ƙarshe ma abin da mutum ya soka sai gada yana tallata wannan abu. Atiku Abubakar ya ɗauko yake talla a baya. Alhamdulillahi, bai samu karɓuwa ba. Suka to suka tallata shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, suka tallata wannan gwamnati. Suna ganin cewa abin da suka tallata bai amfane su ba. Saboda haka bari tun da lokaci ya to gangara kamar yadda suke gani ko ba su amfana ba, me za su yi don su tabbatar da cewa an kirawo su sun amfana? Sai suka datsi gaba ta lokacin da muke dab da shiga lokutan siyasa da kamfen. Lokaci ne na samun kuɗi, su abin da suke gani, lokaci ne neman tasiri, su abin da suke gani, lokaci ne da za su kawo kansu dole dole sai an yi da su don samu abin da za su samu. Kuma duk waɗannan maganganun ya yi su ne ko dai na farko a kirawo shi ya samu biyan buƙata. In an kira shi ɗin, bukatarsa ta biya. Idan ba a kirawo shi ba, dole wasu other opposition party za su ga cewa ai he can do this, he can do that, yana da relevance, yana yin kaza, bari su kira su bashi abin da za su bashi na kwangila. Wannan harkar duk ƙarya ce mana. Babu wani magana kishin talaka, babu wani magana kishin arewa. Ƙarya Sadiq Sani Sadiq yake yi. Al'ummar arewacin Najeriya kuma da suna yin tunani mai zurfi, wannan duk tsohon salo ne da aka daɗe 'yan gwagwarmaya suna yin irin wannan salon. Idan ka zama kana lissafa ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, sai ga yanzu sun narke, wasu sun yi shiru, wasu kuma an kira su an zauna da su, suna nan yanzu sun da tallata gwamnati. Da da gaske ma zai fito ya gwagwarmayar, ba son zuciya bace, ba ƙarya bace ba, to da da sauƙi. Amma muna nan da ku, musamman waɗanda suke zagin mu, suke ganin cewa a ya fi mu gaskiya ko wani abu. Ku jira, zai dawo, ko zai tallata Tinubun ko kuma ya ɗauko tallan wani wanda bai da maraba da abin da yake zarga ko kuma abin da yake kushewa. Allah ya ba mu sa'a.
A jiya rikici ya balle a jihar Plateau, Jos, unguwar Rukuba, inda aka samu asarar rayuka tsakanin Musulmi da Kirista. Sai dai a cewa wata majiyar ma ba 'yan unguwa ko 'yan gari ba ne, mahara ne suka je suka farwa mutanen unguwar da mafi akasarin su Kirista ne da harbi. Lamarin da ya jawo asarar rayuka da dama da suka haura 10. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ga wani bature ɗan ƙasar Amurka mai suna Alex a gurin da abin ya faru. Yana kokawa gami da danganta lamarin da Musulmi da kuma kira ga Tinubu.
Kabo. They just murdered over 10 people. Innocent Christians. On Palm Sunday. Tinubu, where are you? As your people are slaughtered in the night, as you sit in Aso Rock and you do absolutely nothing, you allow your people to be killed again and again and again and again. When will it stop? When will you hear the cries of Nigerians, of Christians? You can no longer deny genocide. They're being slaughtered. And you say there's no issue. You will regret what you are doing.
Take wasu daga masu son zaman lafiya cikin Musulmi da Kirista suka fara ɗora ayar tambaya akan baturen da dama missionary ne daga Amerika, da dama yana zuwa yana yaɗa addinin Kiristanci, amma kuma ba a san yana garin ba sai da abin ya faru. Kawai aka gan shi a gurin da abin ya faru, kuma dama akwai wasu hotunansa da aka gani rataye da bindiga da ake ganin ya kamata a bincike shi.
San menene dan America ne yana a Jos ba? Kuma wallahi tun ya zo Jos, gaba ɗaya Jos ba zaman lafiya. Ba zaman lafiya Jos gaba ɗaya, ya rukaɗa Jos ɗin ma yanzu. Tun lokacin da Pastor Ezekiel Dachomo ya fito ya yi magana ya ce America zai taimake Nigeria ana kashe Krista, wallahi tun lokacin Jos ba zaman lafiya. Tun lokacin Jos na yau daban na gobe daban. Shi yasa na ce akan cewa there is some things da mutane ka kada kana fito kana faɗa, domin idan kana fito kana faɗa shine lokacin da ake samun ƙarfi against the people. Gashi nan sai kashe mutane ake yi. Wannan kuma ya zo da sifa, ya zo dubawa me yake tafiya domin ya bada menene menene nashi. Gashi nan kuma shine ya zo kaman shine ma mai creating wasu abubuwan da yake faruwa. Mene amfanin shi? Mene amfanin sa ma a Najeriya din?
Ya zo daga America din, ba taimaken Najeriya suka yi ba, ba wai komai yake a Najeriya ba, sai tsiya shi ma yake yana haɗawa. Wa ya sani ma ko shi ne? Allah na tuba ka yafe ni.
Jama'a, dan Allah a dinga share irin bidiyon masu amfani, domin sun fi dukkan wani bidiyo da muke amfani. Musulmi da Kiristocin Najeriya, ya kamata mu lura, mu hankalta, a daina amfani da addini ana wawantar da mu, ana haddasa mana rikicin da su waɗannan tsinannin suke samun kuɗaɗe maƙudai a kansa. Wannan tsohon ɗan fashi mai suna da Chomo, da wannan yaron ɗan Amurka mai suna Alex, da wani mai suna George Odum, sun dage sai sun haɗa mu rigima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya da dare, 30 ga watan 3 2026, aka samu wani hari mummuna a unguwar Rukuba da ke garin Jos. Wannan hari ya faru kenan ko minti 5 ba a ba, sai ga wannan yaron Alex ya zo gurin yana bidiyo yana cewa wai musulmai ne kuma Fulani suka kawo hari kuma suka kashe Kiristoci. Wanda zuwa safiyan nan an tabbata cewa musulmai da yawa sun rasu, Kiristoci da yawa sun rasu, kuma wanda suka kai harin sun kawo ne kuma sun gudu. A wasu majiyoyin kala-kala ne rahotanni suna tafta wanda har yanzu hukuma ba ta fitar da shi ba. Da farko ina yi wa iyalan waɗanda abin ya shafa jaje, kuma ya kare afko abin nan gaba. Muna kira ga hukumomin tsaro, musamman hukumar DSS yankin Plateau. Ya kamata a ce hukumar tsaro ta DSS reshen jihar Plateau su yi kyakkyawan bincike domin gano su wane da suka haddasa wannan abin, domin kare afkuwar abin a nan gaba. Sannan su binciki waɗannan mutane guda uku da nake lissafa muku. Ina kira ga Kiristocin Najeriya masu hankalin cikin su, ba jahilai da kikai ba. Ku tsaya ku karatun ta nutsu, kamar yadda mu ma a cikin musulmai wasu malamai ake amfani da su suke rarraba kawunan mu, mu a cikin ma musulmai suke haddasa rikice-rikice, dan Izala, dan kaza, dan kaza, har suke jin cewa ma in ba dan aqida su ba ne kai, ko an kashe ko ka mutu ko jaje ba su ima ba. To kuma a cikin ku Kiristoci ku sani akwai irin waɗannan tsinanan mutanen. Dan haka ya kamata ku tsaya ku karatun ta nutsu, a tsaya a dinga yin bincike kafin a ce ga wanda ya laifi kaza. Idan muka biye waɗannan mutanen da su amfani ake da su, ana ba su kuɗaɗe suna danna aljihunsu, to wallahi su burin su kullum mu tada wutar rikici. Za su iya ɗaukan ma makamai su ba Kiristan kuma su ba musulman kuma su ce a rigima. Don wannan harin ma ta yiwu su suka haddasa, su suka haɗa komai, kuma bayan an yi abin suka zo wuf suka fa kyamara suka fara magana kai. Muna kira ga hukumar DSS, NIA, DIA, CDS, Office NSA, da police da sojoji da dukkan wanda abin shafa da a gaggawa kama wannan mutumin. Akwai abin da suke kitsa Kiristoci da musulmin Najeriya domin tada hankalin Najeriya. Ya Allah, duk musulmi ko Kiristan da zuciyarsa take fresh yake buƙatar adalci, Allah ya kare shi daga sharrin waɗannan azzaluman. Allah kuma ya tsare shi, ya tsare lafiyarsa, ya tsare rayuwarsa, ya tsare dukiyarsa. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A yayin da ake wannan, a ɗaya ɓangaren kuma, yayin da Very Dark Man ya kai ziyara inda abin ya faru, yake tattauna da wani shugaban matasa na yankin. Yana neman ya shafa wannan ɗan TikTok ɗin Danfo kashin kaji, inda ya bayyana cewa Danfo ɗin ya yi bidiyo ya bayyana muraran cewa za su kawo hari wannan unguwar ta Rukuba. Wanda kuma hakan yana da alaƙa da kiraye-kiraye da 'yan social media ɗin na Arewa suka yi kan wani kisa da aka yi wa Hausawa a kudu a cikin watan azumin nan. Wala Allah irin wannan lokacin ne Danfo ya maganar da ake so ya amfani da ita wajen shafa masa kashin kaji.
Back again, they did the same thing on different occasions. So the question we are going to ask, after Rukuba, where else? Where next? And are they still going to come back to Rukuba? And I also heard that there was a message that was dropped that they were going to attack you people. Is that true?
Yes. From social media, they send a message particularly that they are going to attack Angwan Rukuba after Sallah.
And we have one content creator who says that.
His name is Danfo.
Danfo.
He's a popular content creator.
Content creator.